To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya, kuma muna nan dai a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma ba da daɗewa ba insha Allah zai zamto mun buɗe layi domin amsa kiran ku. Sai dai muna roƙa ga masu sauraro haka, ma'ana ya zamto ana rage sautin TV da ke gaban ku haka, saboda ya zamto mun ji abin da ke tafa da ku insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Wannan da ya ce wa idan rayuwa ta samu hamasa, wato abin da ma'aiki ya fada a cikin mai Mu'awiya, eh, eh sosai.
Na'am. Eh, zai ɗabbaƙa shi dai in dai har ya sha to zai abin
A'a, yani yana nuna cewa wannan abin da Mu'awiya yake yi, akwai abin da ma'aiki ya fada.
eh
Idan wannan abun ya abu gabansa, to shi zai kashe Mu'awiya.
ya auku, eh.
Me ma'aiki ya fada?
Allah.
Wannan Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal na Zahabi, bugun Darul Fikr, mujalladi na farko.
Na'am. Na'am.
Zahabi ya rawaito, ya kawo wannan ruwaya a bagire daban-daban.
Na'am.
Cikin na'am, cikin tarjaman Hakam bin Zuhair, ko da yake nan ya da'afa shi, amma zai zo da shi wani wuri daban.
Na'am.
Ana Abbad bin Yaqub haddathana Hakam bin Zuhair an Asim an Dharr an Abdullah marfu'an, wannan hadisi marfu'i ne.
Na'am, marfu'i ne.
Iza ra'aytum Muawiyata ala minbari faqtuluhu.
Manzo Allah yake ba da wannan abin nan.
Eh, idan kuka ga Muawiya akan minbari na, to kawai ku kashe shi kawai.
In dai ya hau munbari su kashe shi ko.
Wannan na farko kenan. Na biyu, nafsu Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal juz'i na biyu, bugun Darul Fikir halwa yau.
Na'am. Na'am.
A cikin tarjaman wannan mutumin, na'am, Abdurrazzaq bin Humam bin Nafi' Abubakar Himyari maulahum as-San'ani ahadul a'lam ath-thuqat.
Na'am. Yana cikin wanda suke so.
Bale bale, manyan thuqat. A cikin tarjaman shi ne.
To insha Allah, afwan malam, akwai Malam Ali daga Najeriya yana kan layi.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum Malam Ali.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To an wuni lafiya?
Hello?
Hello, an wuni lafiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, muna jin ku, muna jin ku.
Na ce kamar yadda malam yake magana akan shi Mu'awiya.
Na'am.
Domin cewar akwai hadisin da ya kawo a nan sallallahu alaihi ya kawo kan cewar ya yi wa Mu'awiya baki na cewar ba zai koshi ba har rayuwar shi ta kasance.
Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana har abada kenan.
Na'am.
Wannan hadisi yana inganci ko kuma sai babu shi cikin littafi?
To insha Allah za ku ji ka.
Sannan kuma bai ingancin cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gida shi ne ya masa sallama bai fito ba ya ƙara
Ah, na'am. To insha Allah malam zai muku bayani.
ya ce sai annabi ya ce masa har abada ba zai koshi ba. Wannan hadisi ya yake?
To insha Allah malam zai amsa wannan abun nan insha Allah. Na'am, shi wannan tambayan da yake dangane da na'am.
Na'am. Wannan da yake batun sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, ya zo cikin Sahihin Muslim.
Na'am.
Da annabi ya ce Allah kada ka kosar da Muawiya.
Na'am.
Ya kasance yana cin eh yana eh yana cin abin, na'am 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 na'am, yana cin abinci.
Kamar yadda kuma ya kawo dama an ce manzo Allah ya aika a kira shi, ya ce yana cin abinci, ya ƙara aikawa a kira shi. Na'am. Na'am.
Ya aika har sau uku, ya aika Ibn Abbas.
Eh.
Wannan ma, wannan ya sunan shi, Ibn Abul Hadid ya zakara cikin Nahjul Balagha, yake cewa wa minha anna Rasulullah da'a Muawiya liyaktuba bayna yadayhi fadafa'a bi amri wa atalla bi ta'ami faqala la ashba Allahu batna فبقي لا يشبع وهو يقول والله ما أترك الطعام شبعا ولكن إعياء.
Nahjul Balagha. Na'am.
Yace ina ci ba wo koshi in ke yi ba, kawai gajiya, sai ya bar abincin kwar.
Ba ƙoshi sai dai kawai dai sai ya gaji sai ya subhanallah.
Wannan ba da yake ba maudu'in ba ne. Na'am, wannan ya zo cikin Sahihin Muslim.
Na'am. To insha Allah, afwan malam, akwai Malama Fatima da Ghana. Assalamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ok, to insha Allah. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah, Malam Fate.
Na je ina yi wa malam barka.
Na.
Ya san mai magana kansa kaninsa ne Fatih Yusha Babu Lawa'i daga Ghana.
To Allah sarki, na Allah sarki. To malam na amsawa. Eh, na. To insha Allah. Muna godiya sosai insha Allah.
Na'am.
Na'am. Na'am.
Har wa yau Zahabi a cikin wannan juzi'i na biyu ya kuma kawo wannan ruwaya an-Nadhr an Abi Sa'id marfu'an idza ra'aytum Muawiyah ala minbari faqtuluhu.
Na'am. Faqtuluhu, na'am.
Shi ma ya kawo wannan juzi'i, wannan juzi'i na biyu.
To insha Allah, afwan malam, akwai Malam Muhammad daga Nigeria. Malam Muhammad, to insha Allah ta yanki. Na'am. Na'am.
Ba shi kawai ba, har wa yau Kitabul Jumal min Ansabil Ashraf lil Imam Ahmad bin Yahya bin Jabir al-Balaziri, wannan bugu Darul Fikir, juz'i na 5.
Na'am. Na'am.
Shi ma kawo wannan hadisi, yace haddathana Yusuf bin Musa wa Abu Musa bin Ishaq qala haddathana Jarir Abdul Hamid haddathana Ismail wal Amash an al-Hasan قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله إذا رأيتم معاوية على منبري فاقتلوه.
Na'am. faqtulu.
Idan kuka ga Muawiya akan minbari na, kawai ku gama da shi.
Kamar yadda dama ya zo. Na'am. To insha Allah, afwan, akwai Malam Ibrahim daga Najeriya. Malam Ibrahim.
Yanwa da zaka tunatar da yawa
Wa alaikum salam, an lafiya?
Talbishin.
An lafiya.
To ya war haka kuma? To muna ƙara da sanar da masu kallon mu dai, in za a kira haka a rage ƙaran TV da ke gaban ku haka, saboda ya zamto mun ji bayanan ku insha Allah. Na'am. Wato manzo Allah ya zamto yayi wasicci da duk lokacin da a gani Muawiya ya hau mimbarinsa.
Shi wannan mutumin Sahal yake cewa wannan fursan yake jira.
To insha Allah, afwan, ga malam, ga Alhaji Abdullahi daga Ghana. Na'am, Alhaji Abdullahi.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkamu da warhaka dai.
Ah, barka ka dai, barkan ku da fama.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, wato na ji daɗin bayanin ku ƙwarai ƙwarai.
Allah sarki.
Saboda yau na fahimci, saboda ana muna wurin su zantuttuka ce yan shiya kafurai ne. Yan shiya ba su da aƙida, amma bayanin da malam yake yi yanzu.
Allah sarki. Na'am.
Na bar na fahimci abin sosai sosai.
Allah. Allahu akbar.
Bisa Allah taimaka.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Na ina ra'ayi da hadisan da malam ya bayyana mu jama'a.
Muna godiya sosai. Na'am.
Dai mutum mai tunani ne ya ga lalle abin da ake faɗi ma mutane ba haka ba ne.
Lallai. Sosai kam.
Sa Allah taimake ku.
Amin, amin, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alheri. To insha Allah, ga Malam Fatahu daga Ghana. Malam Fatahu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da warhaka, Malam Fatahu.
Fatih.
Fati.
Sheikh, ina ga kaman kan na farko shi layina ya break.
Ok, Allah sarki.
Sai tambaya na shine kaman malam yayi batun Muawiya cewa ce ya fara barin bismillah a cikin sallah.
Na'am.
To shine nake so da in tambaya.
Na'am.
Kuma ya tabbata a cikin mazhabinmu na Malikiya.
Na'am.
Su ma sun ce wai ba bismillah a cikin sallah makruhi.
Na'am.
To shi nake so in sani, shin su Imam Malik su ma sun bi sawun Muawiya ne, ko kuwa a'a akwai abin da yasa su ma suka bari bismillah?
Na'am. To insha Allah za ku ji amsan ku insha Allah. Na'am.
Na'am. Jawabin wannan tambaya ba darura ba ne cewa sun ba sun bi sawun Muawiya, sabili da bayan wannan ababen da haka yi.
Na'am.
Daga baya sai aka zo aka kirkiro wasu ruwayoyi cewa manzon Allah mai bai bayyana basmala ba.
To insha Allah, afwan. To akwai Malam Albani ne ko daga Nigeria. Na'am, salamu alaikum. To ta yanke kenan. To insha Allah. Na'am.
Mun fahimta ko?
Na'am.
Amma asalin yani wurin Muawiya ne.
Na'am.
Sabili da me abin da ya sa muke wannan magana, ba zai yi Imamu Ali ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Lallai kam.
To idan Imamu Ali yana bayyana basmala a cikin sallah, sai aka samu Muawiya mai
Na'am.
Yana saba masa.
Yana saba masa. Babu shakka wannan sabanin sunnan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda ga Fakhrul Razi ya ce duk wanda ya bi Imam Ali a cikin addininsa ya shirya.
Ya shirya.
To babu shakka cewa mai la'alla su wayansu ruwayoyi da ya zo musu daga baya suka yi riko da shi.
Lallai kam.
Amma asalin abin wurin wayannan mutane ne.
Sosai kam.
Na'am.
Na'am. Wato saboda haka dai sai zamto ma'ana ambatan yin bismillah dai shine dai asali.
A shine asali mana.
Eh lallai saboda ya zamto an kiyaye dai haka.
Shine sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Maulana Imamu Ali ya fara sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bai kai shekara 20 ba yake sallata.
Alaihi wa sallam. Tun yana sosai kam, sosai kam.
Lokacin Muawiya yana nan Makka yana lalacinsa.
Sosai.
Imamu Ali shine sahabin da ya fara sallah da Annabi. Babu shakka sallan Imamu Ali shine sallan Annabi. In dai kana son ka san sallan Annabi shi me?
Garanti kenan. Sai Imam Ali sosai kam, lallai kam, na'am.
Sai Imamu Ali.
To insha Allah.
Na'am.
To insha Allah, afwan, akwai Malam Ahmad daga Ghana. Malam Ahmad, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To barkanmu da warhaka dai. Muna jin ku Malam Ahmad.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka ka dai.
Bismillah muna. Na'am.
Ina gaida malam sosai.
To Allah sarki, na'am.
Ina gaida malam sosai, Allah ya ja zamanin sa.
Na'am. Amin amin amin.
Yana ba mu bayani, yana fahimtar da mu. Wallahi mun gode sosai.
Allah sarki.
Kuma kan batun wuri.
To insha Allah Malam Ahmad, mu ma muna godiya sosai. Insha Allah. Na'am.
Na'am.
To insha Allah, afwan dai malam, akwai Malam Ibrahim ma daga Najeriya.
Na'am. Na'am.
Na'am, salamu alaikum. To insha Allah ta yanke kenan zai zama. Na'am.
Na'am. Shi wannan idza ra'aytum Muawiya ala minbari faqtulu, har yau cikin Nahjul Balagha, sharh Nahjul wa Ibn Abil Hadid, a mujalladi na 8 juz'i na 15.
Faqtuluhu. Ibn Abil Hadid, na'am. Na'am. Na'am.
Ya zo yana kawo irin barna da maganganun da manzon Allah ya yi kan Banu Umayya, sai ne da Banu Umayya ya yi, har ya zo bayan ya yi batun su amma ya zo kan Muawiya da su Marwan da ire-iren su.
Na'am. Dukansu, na'am.
Yake cewa wa minha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala idza ra'aytum Muawiya ala minbari faqtuluhu.
To insha Allah. To insha Allah, afwan, Malam Albani ya dawo layi. Malam Albani daga Najeriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Albani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da warhaka.
Hello. Hello.
Hello.
Hello, muna jin ku, muna jin ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Eh, ya al'amura.
Alhamdulillah, bismillah, na'am.
Alhamdulillah.
Iyyakumullah.
Wa bayyakum.
To, malam yayi bayani akan cewa idan muna son mu gane sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sallan Ali.
Na'am. Na'am. Muna jin ku.
Shin akwai dalili akan haka a Qur'ani da hadisi?
To insha Allah.
Ka ji tambaya?
Eh, tambayan da yake shine dangane da
San ya faɗa, shin akwai hadisi akan hakan?
Na'am. Dangane da bayanin da kuyi cewa idan mutum yana son ma'ana sallah ko addini dai wanda yake na abin nan, ma'ana ya koma ga Imam Ali.
To muna son mu ji malam ba mu amsa mubasharatan.
Na'am, to insha Allah muna godiya. Shine ya ce shin akwai hadisi ko wani abun nan dangane da hakan da yake nuna gabatar da Imam Ali akan sauran?
Na'am. Na'am.
Na'am.
Awwalan hadisin da kenan ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni tarikun fikum athqalain kitab Allah wa itrati ahli baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di abada.
Alaihi wa sallam. Wa itrati ahli baiti.
Yani idan kuka yi riko da Qur'ani da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da ya danganci addini da lamarin duniya da kiyama, idan ku koma wurin me na waya guda biyun ga.
Alaihi wa sallam. To insha Allah Malama Fatima daga Saudiya. Na'am. Hello Malama Fatima, bismillah.
Ji. Alo?
Hello.
Hello, muna ji.
To, kuna kalau?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah Malama Fatima.
Ina gajiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To madalla, ya kuke?
Alhamdulillah.
Inda za ki rage abin nan.
Wallahi wannan magana aka faɗi, wallahi muna godiya wallahi.
Allah sarki, Allah sarki.
Muna gaishe da malam
Na'am, to insha Allah muna godiya mu ma sosai Malama Fatima. Insha Allah akwai Malam Muhammad daga Najeriya. Malam Muhammad, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Malam Muhammad.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku da warhaka dai. Na'am, muna jin ku, muna jin ku. Ko za a rage karan sautin?
Ina tare da ku a cikin shirye-shiryen ku kuma ina jin daɗin shirye-shiryen.
Na'am. Na'am.
Mun gode, mun gode.
To insha Allah muna godiya sosai Malam Muhammad. Na'am.
Ai wannan yani ko muka koma a hankali ma ba batun hadisi ko ayan Qur'ani ba.
Sosai kam.
Yani babu shakka wannan yafi kowa sallah mai a cikin sahabbai shine Imam salawatullahi wa salamu alaihi. Kuma ya ishe mutum misali.
To insha Allah afwan, akwai Malam Ali daga Najeriya. Assalamu alaikum Malam Ali. Wa alaikum salam. Barkanmu da warhaka Malam Ali.
Alaikum salam. Hello?
Muna jin ku, bismillah, bismillah.
Na'am, nace gyara ne zai yi saboda duk wanda ya kira yakan faɗi sunan gari, amma na ji kamar ku ba ku ambatar garin da mutum ya fito.
Eh, na'am.
Kukan ce dai daga Najeriya kai yana da kyau, kamar ni ka ganin daga nan Gombe na kira, amma ban ji kun ambaci
Okay, Allah sarki. Allah sarki.
Ne ake sauraron wannan talabijin.
To insha Allah, insha Allah.
Eh, kuma ina mika gaisuwa ga malam.
To insha Allah.
Ma'aikatan Alwilaya ce.
To insha Allah mu ma muna godiya sosai. To insha Allah akwai Malam Hassan daga Ghana.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Hassan.
Salam wa rahmatullahi wa ikram.
Na'am, Malam Hassan ke magana daga Ghana.
Na'am, to Allah sarki, na'am. Bismillah.
Bayani muke so mu yi kan maganar malam, muke so mu tabbatar da aikin Wahabiyawa.
Na'am.
Yanzu haka asirin su ya fara tunuwa saboda rabuwan da suka yi biyu, su mutane firka cikin su sun fito su ana ce musu istikama.
Na'am.
Sun zo abinda kuke faɗin ga malam, su ma shawa ne fa, bankirai ne, amma sun zo abinda kuke faɗin ga sun zo suna tunawa, suna faɗi, suna faɗi, suna nufin littattafan su abinda ke ciki kuma sun gano malam ya san su, malam da ke malam hikima ya san su.
Na'am.
Sun zo ana ce musu istikawa da suna wani istikama wallo kai sai ne menene al-ibadiyya. Sun zo suna tona ma kansu asiri. Ga malam muna roƙon ku ya hankuri ku muna bayani ko mu fahimci addini.
Na'am. Na'am.
Don wallahi suna fatar da mutane.
To insha Allah.
Wahabiyawa ke.
Allah sarki, na'am, insha Allah. To insha Allah malam kaji abin nan nashi. To insha Allah.
Eh, khairan insha Allah. Ina ji wannan.
To insha Allah Malam Albani daga Najeriya shi ma ya dawo kan layi. Na'am, assalamu alaikum. To ta yanke insha Allah. Na'am.
Wannan in muka ce za mu wannan zance za mu fita kan yani shirin Yani zan muna son mu yi zance kan akidu, dole ne mu hassasa lokaci kan zance na akidu.
Maudu'in mu, na'am. Na'am.
Insha Allah in muka samu wani fursa za mu kawo akidu sawa'an kalamiyya wal fiqhiyya insha Allah.
Zai zama. To insha Allah. Na'am, insha Allah.
Khidmatihim insha Allah.
Na'am.
Na'am, har wa yau karin bayani
To insha Allah afuwan dai akwai Malam Ibrahim daga Najeriya. Malam Ibrahim, salamu alaikum. Malam Ibrahim. Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi kiram.
Muna tambaya da dangane da wannan littattafai da suka bada.
Na'am.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Muna jin ku, muna jin ku.
Muna tambaya da dangane da wannan littattafai da ake bada hujjoji a kansu, na sunna ne wannan littattafan ko na Shi'a?
To insha Allah. Kamar wannan dai amsan kamar an bada ita a baya ma sosai haka dai insha Allah.
Mun gode Malam Ibrahim.
Insha Allah za ku ji dama. Muna godiya sosai.
Mun gode, mun gode.
Na'am.
Na ji wannan tambaya an yi wancan sati.
Eh, lallai an bada amsa.
Malam Ibrahim, dukkan littattafan da muka zo da shi nan da wannan maudi ba mu kawo littafin shi a ko ɗaya nan.
To insha Allah. To insha Allah afwan Malam Albani. Malam Albani, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barkanmu da warhaka.
Ban ji yanzu malam ya bani amsan tambayan da na mai ba.
Wacce tambaya dangane da?
Ina zuwa batun da ya yi cewa bari ya kara tambaya na kan batun sallah cewa idan Na'am, bismillah Mala Albani.
Nake ban ji malam tambayan da na mai
Bismillah.
Akan maganar sallan Ali da yake magana.
Na'am.
Na'am.
Yawwa, yana so kawo min dalili ne akan hakan. Kasan duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bi muna abu guda biyu idan muka riko da su ba mu taɓa kwatawa.
Eh, na'am.
Shine Qur'ani da hadisi.
Na'am. Qur'ani.
Qur'ani da hadisi ko Qur'ani da alayen annabi?
Da alayen Gidan manzon Allah.
Ina so ya kawo min haya ce ko hadisi ne inda manzon Allah ya yi wannan maganar.
Mala Albani, ka ce wa Qur'ani da hadisi.
Na'am.
Mala Albani, ina ji inda ka bi shirinmu da muka yi, ina ji sati 3 kenan ko Ko wata kenan.
Lallai. Da suka bata. Na'am.
Wannan hadisi da kake cewa manzan Allah ya bar muna Qur'ani da hadisi, mun tabbatar da cewa wannan hadisi da'ifin hadisi ne.
Sosai kam, sosai kam.
Ka koma ka karanta ruwatun wanda suka rawaito wannan ruwaya, akwai barayi a cikinsu kamar yadda muka yi bayani.
Sosai kam.
Na jin ka koma shirin da muka yi, na ji wata da yake nan da ya wuce.
Akwai masu aza hadisai na ƙarya da sauransu.
Duka mu yi bayani, annabi bai bar muna Qur'ani da hadisi ba, annabi ya bar muna Qur'ani ne da alayensa.
Sosai kam.
Sai sa idan muna son mu san sallan annabi sallallahu alaihi wasallam, dole mu koma wurin me?
Sosai.
Alayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi Fakhrul Razi cikin malumman sunna ne, yace shi wannan sallan Ali kai yake.
Na'am.
Me yasa yake kai? Ya kawo maka dalili, yace duk in annabi ya ce duk inna Ali yake, gaskiya Gaskiya na tare da shi.
Na'am, ya masa addu'a sosai kam. Lallai kam.
Kuma za mu zo mu yi bayanin hadisi sakalan wanga, kamar zancen ga da muke duka jumla mu'tarida ne.
Na'am.
Malam Albani, annabi bai bar muna Qur'ani da hadisi ba, annabi ya bar muna Qur'ani da alayensa faqat. Idan kana son ka fahimci sunnan annabi, hadisin annabi, to ka koma wurin alayen annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malumman sunna suka yi wannan bayani.
Na'am.
Idan kana son ka fahimci musuluncin annabi, wurin wa?
Lallai kam.
Wurin yan gida za ka je ka fahimci.
Sosai kam, sosai.
La, Malam Albani, Allah bai bar, annabi bai bar muna Qur'ani da sunna ba.
Na'am.
Annabi ya bar muna Qur'ani ne da alayensa, mu koma wurin alayensa mu fahimci sunnansa.
Shi ma kuma in yana da dalili zai iya kawo haka domin mu ji haka dalilan nashi haka insha Allah. Malam Albani, in akwai dalilai haka to za a iya kawo mana su domin ya zamto mun ji su haka insha Allah. Na'am, to insha Allah malam, sakamakon ƙarancin lokaci Za mu iya ba dai masu kallo haƙuri sakamakon Lokaci ya ƙare gaba ɗaya.
Ba mu da ɗan lokaci. Ba mu da lokaci ko minti.
To insha Allah da wannan ne muke ba malam haƙuri da kuma masu kallo ma dai baki ɗaya.
Ko minti ɗaya ne, ko minti Eh, ina son Malam Albani ya koma ya karanta Kitabullah wa Sunnati.
Na'am. To insha Allah, bismillah.
Ya koma ya karanta wannan hadisin Kitabullah wa Sunnati, ya ga irin masalan da ke cikin wannan hadisi.
Wa Sunnati, na'am. Na'am.
Yani hadisi ne da ke bai zai yi manzon Allah ya fada mana saboda ma Qur'ani yana nan, ko ba haka ba?
Gaskiya Sosai kam.
Amma sunna manzon Allah an ce daga baya aka rubuta. Ya zaka ce annabi ya bar mana Qur'ani da sunna?
Sannan kuma
Kuma kamar yadda zamu zo mu yi zance, wannan suka kasance mai suna riko da sunna, an kasance ana musu bulala.
Sannan kun kawo yanda ai wasa da sunna haka.
Kamar yadda zamu zo mu yi zance kai.
A ƙoƙƙona sunna, a hana rubuta ta.
Duka za mu zo mu yi zance, an hana rubuta sunna.
Sosai kam.
To za a ce annabi ya bar muna sunna. Idan ka ce annabi ya bar muna sunna, to wanda suka kona sunnan annabi, me za ka ce musu? Suka buga ma sunnan annabi wuta.
Sosai kam. Sosai kam.
Wanda suke rawaita sunnan aka musu bulala saboda me? Sun yawaita me? Hadisi.
Lallai kam.
Me za ka ce kan wannan?
Sosai kam.
Wannan za mu zo kan wannan maudu'i mufassalin Allah ya so ya yarda, insha Allah.
To insha Allah malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Gaskiya ina son irin kiran su Shehu Albanin ga.
To insha Allah.
Muna fatan sabon sati ma ya sake kira.
To insha Allah. Masu kallo kuma muna ba ku haƙuri sakamakon ƙarancin lokaci, kuma kamar yadda aka sani dai ba shirin namu ba wannan ne ƙarshe ba. Insha Allah za a iya biyo mu a shiri na gaba domin yin tambayoyin da kuma jin amsoshin ku haka. To insha Allah da wannan mu kawo ƙarshe kuma muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.